Gari ya waye.
A rana da irin ta yau, shirye-shiryen Gari Ya Waye mukan kalli abin da shafi al'ada, zangon baki, sai mu karkare a madafa tare da Fatima Gwadabe. A yau muna tare da Maryam wadda za mu kasance a cikin shirin Gari Ya Waye. Masu kallo, barkamu da kasancewa tare da ku. Maryam.
An tashi lafiya?
Lafiya, alhamdulillah.
Na ɗauka ma cewa kai a rana irin ta yau zan raba kuɗi. Saboda yadda ka sha babbar riga na in fara.
Mu fara a magana In ma kika yi fadancin za a sallame ki, amma mu fara kallon batu na al'ada, wanda al'ada ba kasafai aka fiye ganin mata ma suna sakin baki ba, suna yin abubuwan da ba su dace ba, ballantana a ce an ɗauki kyamara an sa a gaba an yi wasu abubuwa wanda suka sauka daga layi kwata-kwata, wanda wannan abin ya saba ma al'ada, ya saba ma addini, ya saba ma society ma da mutum yake rayuwa.
fadanci ne ko menene? Duba da abubuwan da suke faruwa yanzu a kafafen sada zumunta.
Kuma wannan abun fa matasa ne suke aikata waɗannan zunubai. To ya gobansu za ta kasance, ko kuma ya goban ita gaba ɗaya al'umman ma za ta kasance? Wannan na ga ya kamata mara mu ɗan yi duba a kai kafin mu faɗa sauran zangon da suke cikin shirin Gari Ya Waye.
Ka san Mustapha, shi wannan magana da ka tuntuɓo da ita, ni sai in ce kusan kowa yana da laifi. Ka gane? Da su samarin da 'yan matan da al'umma gaba ɗaya, kowa yana da laifi.
Ba control kenan, we are out of control yanzu.
Tabbas, da masu wanda za su yi ko picture ne, video ne wanda za su yi, da wanda ake tura su yada, da wa'anda aka yada suke kalla, wasu ma har nema suke, wasu ma har biyan kuɗi suke yi, ka gane?
Don su kalli abin da ba daidai ba.
don su gani Abin da yake ba daidai ba, abin da yake a tsawatar, abin da idan wanda zai tura din duniya ta gani ya tura, babu wanda ya responding, babu wanda ya gani, babu wanda ya nuna abin ya ba shi sha'awa ko ya burge shi, za a yi stopping.
Ba za a ƙara ma ɗaga zancen ba.
Ko da wanda yake yi bai daina ba, wanda yake yaɗa bai daina ba, idan mu al'umma ba mu ba da amanna ba, za a yi stopping.
Kin ga dai a zahiri, Maryam, magana ki ta nuna duka general society kowanne yana da rawar da zai taka, walau wajen ci gaba da aikata irin waɗannan laifuffuka ko kuma wajen jan hankali a dakatar daga aikata waɗannan abubuwa. Idan muka kalli al'adar Malam Bahaushe din da muna magana ne da yaren Hausa, za mu kalli wannan abin gaba ɗaya ya saba ma society. A zamanin da, a zamanin iyaye da kakanni da yayye haka dai, zamanin da ya wuce namu, idan mace ta aikata wani abu wanda ya dan saba ma wannan kwamitin take rayuwa, za ki ga shakka take ma ta shigo cikin unguwar. Ba ma za ta iya rayuwa ba, sai ga ta bar garin, ta canza environment da wasu abubuwa masu kama da haka. To maybe saboda an jingine issue na al'ada, an jingine maganar biyayya, an jingine maganar tarbiyya, sai kiga mutum ya aikata ba daidai ba kuma yana zama a cikin wannan society, kuma inda ya aikata ba daidai nan fa zai koma ya ci gaba da wasu martani.
Duk idan ka cire wannan, ke a matsayinki na mace, ina wannan standards ɗin naki a matsayinki na mace da duk zai kai ga haka?
A Maryam, da kika lissafa tarbiyya, aji da makamantansu, ba fa kowace bace take da waɗannan abubuwan da kika lissafa. Kin gane? Idan wata za aikata wani abin, za ki ga wata a mafarki ma ba zan iya aikata kaza ba, ballantana ne shi in reality. To za ki ga wata bata da wancan ajin, bata da wancan ilimin, bata da wancan duk wani abu da kike tunani.
To bata cika mace ba. Ai mace an santa da duk waɗannan abubuwan da na lissafa maka.
To kin ga akwai ƙalubale kenan. Akwai ƙalubale. To yana da kyau mu duba sosai mu ga me ke kawo makamancin irin waɗannan abubuwan, kuma wani hanyoyi ya kamata a bi don a Kwarai da gaske.
Ta hanyar da za a samu gyara.
Amma na ga Fatima a gefe, Queen Elizabeth ko sarauniyar Ingila.
Amma muka kalli daga gefe. Malama Fatima, na san kina jin tattaunawar mu kuma na san kina da abubuwan faɗa.
Kun san kafin a zo ma ga solution, dole sai an fara gano ma a ina matsalan take.
Tabbas.
Akwai wani abu da Bahaushe ake faɗa wanda ni dama tuntuni ban yarda da shi ba, a ce wai duk abin da namiji ya ado ne. To yanzu na lura kamar mata kamar sun karɓe wannan abin, suna abu da shi, wanda kuma ina ganin shi ma kamar yana daga cikin abin da ya kawo wannan matsalolin. Saboda yadda kuka ɗauko ɗin, like in namiji bai nema ba, mata ina mace za ta samu yin wannan yin abubuwan? Abun ba daɗin faɗa, abun sai ka gama to like irin kuma laifin ni zan yi ta gaba ɗaya society ɗinmu ne. Ba wanda zaka ce wa a laifin maza ne, laifin mata, a society ɗinmu ne ma gaba ɗaya. Idan ba mu yi accepting wannan abin muka karɓe shi ba, to abin ba zai zo ya zama rampant, ya zama cewa yana damun mu ba.
Har a zo a ce abu ya zama gama gari, abin sai ka rasa ina tarbiyyar Bahaushe ta tafi, ina al'adan shi ta tafi, ina abin.
Kin gani dai kamar yadda na faɗa. Mutane da suke
Abin dai babu daɗi.
Wallahi ba daɗi.
yawa da ake karɓa idan an yi irin wannan ɗin an karɓa ɗin, shi yasa ake ci gabawa wasu suke ƙara fitowa.
Kuma baka san Matan da suke yi an ce su ne ƙashin bayan al'umma, su ne iyaye. To wani irin iyaye 'ya'ya yanzu al'umma za mu haifa?
Ƙwarai da gaske.
Allah da ya kyauta. Yau me za mu ɗanɗana ne?
Amin ya Rabbi.
Yau egg mayonnaise toast zamu.
Egg mayonnaise.
To Allah ya sa dai Mustapha zai iya ci.
A zan ci.
Allah ya sa kuma akwai magani a kusa. Malama Fatima, za mu dawo gare ki.
Fatima, mun gode.
Sai kun dawo.
To masu kallo, da fatan kuna jin daɗin kasancewa tare da mu, za mu sa kafa a shirinmu na farko, wato shirin harshe. Idan kun shirya, ga shirin harshe.
Jama'a maza da mata, barkanmu da shigowa zangon harshe, harshe tubalin ginin al'umma. A yau muna tare da Dr. Abdullahi Asiru, Provost na Gari College of Education. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau ba wani maudu'i ba ne illa babbar riga na Malam Bahaushe da kuma nauyukanta. Dr., barka da shigowa.
Barka, na gajiya.
Da fatan kowa da kowa lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
A ga maudu'in mu aka ce babbar riga ta Bahaushe da nau'ikanta.
Na'am.
Kuma sai gashi kai ba da babbar riga ka shigo.
Gaskiya ne.
To shin a gurguje, menene wannan babbar riga ta Malam Bahaushe da nau'ikanta?
To a gaskiya kusan kowace al'umma tana da al'adarta. Za a iya cewa babbar al'adar Bahaushe wajen sutura ita ce babbar riga. Ita ce cikamakin sutura ta wajen Bahaushe. Idan Bahaushe ina so cikakken ado, ba abin da ya saka sai babbar riga da jamfata da wandanta. In ta kai ta kawo ma ya hada da rawani. Don kaga ana sa doguwar riga ko wata yar jamfa da sauransu, duk ba cikakkiyar suturar Bahaushe ba ce. Wani ana yi ne domin dai kare jiki. Saboda haka babbar riga nan ta Bahaushe tana nan kala kala. Asalin manyan rigunan Bahaushe guda biyar ne na gargajiya, amma kuma zamani ya zo ya sa wannan biyar din sun hayayyafa har sun yi jikoki ma. Yanzu babbar rigar Bahaushe ta fi kala 100, kala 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 daban-daban, ta fi kala 100. In muka koma waɗancan asalin guda biyar nan na gargajiya, akwai babbar rigar Bahaushe ana kiranta sace. Sace na cikin babbar rigunan, manyan rigunan Hausa, ita ce tafi kowace daraja da tsada da kuma wahala wajen ɗinka ta. Sannan muna da gare, muna da aganiya, muna da wundiya, muna da shakwara. Wata ana ganin, ana tunanin cewa shakwaran nan kusan ita ce kamar ƙaramar riga a cikin manyan rigunan Bahaushe. Waccan ita sace ita ce babba, za a iya cewa kamar ita ce ta sama. Ita kuma wannan shakwara ce kamar ta ƙasa. Domin ita shakwara yawanci za a ga bata da cikakken girma, kuma yawanci matasa sun fi saka ta. Saboda ita babbar riga sace za a ga an yi ta taji kusan ƙasa. Kuma duk ɗinkunan da ake yi na ado wanda ake na hannu, ɗinkin hannu, kama daga aska 2, aska 8, aska 9, akan riga sace ake yin su. Domin wannan aikin ina da nauyi idan ba a yi sace ba. Ita sace riga ce ake ta mai shafi a ciki, shafin ta daga sama har ƙasa. Kuma za a ga ita rigar Bahaushe, babbar riga, ta kasu kashi uku. Akwai uwar rigar ta tsakiya, akwai wanda ake jonawa, wanda ake saɓewa a dama, akwai wanda ake jefa a saɓe a hagu. Sai ka ɗaga babbar rigar Bahaushe ta gargajiya ga ta kasu gida uku: tsakiya da gefen hagu da gefen dama. A tsakiyar nan, a nan ake yin duk adon da za a yi. Shi ake cewa fuska ce take sai da riga, fuska ita take kawo adon. Saboda haka kada magana wajen cewa fuska ce take sai da riga. A nan ake yin aljihu, a nan ake fidda wuya, duk a cikin wannan ta tsakiyar, a cikin uwar rigar. Kuma aka zo adon rigar, akwai adon da ake a aljihun. Misali, mu ɗau riga mai aska 9, ko irin wannan wacce na saka a jikina, aska 9 ce. An yi aljihun aska 3 a nan gefen dama, aska 3 a gefen hagu, haka shida kenan. Tsakiya sai a yi ado gashi, sai kuma aska 3 a gefen hannun hagu, ba a kai ta hannun dama. Duk abin da Bahaushe yake yana da ka'ida. Wannan asaken na ukun nan ba a yin sa hannun dama. In kai sa hannun dama, an san babawa ne kai, ba Bahaushe ba ma za a karɓa ba. Sannan akwai linzami da ake yi. Za a ga wasu yanzu zamani ya zo, tunda wannan sana'a ta ɗinki zamani ya karɓe ta, hanya ce ta samun cin abinci, wanda bai gaje ta ba ma ya shige ta saboda ya rufa kansa asiri. Sai ga an saka linzami a hannun hagu, kuskure ne. Wannan shi ake kiransa linzami. Me ake kiransa linzami? Ai linzami a bakin doki ake yi. To a gaba ike, shine aka kata linzami saboda dan kare girman wuyan. Inda ba ita za ga wuyan ya faɗi da yawa. Sannan ana yin wani abu ana kiransa a baya, wani ado ne shi ma ake kiransa kwaɗo. Shi ma kamata kamar da kwaɗo na cikin ruwa, frog dunkulalle, shi ne ake kiransa kwaɗo.
In aka zo aka yi wannan asaken a nan uku uku, wannan uku, aska tara kenan. Sai a zo a yi sirfani a mai kuri, siffar kuri na makarantar allo, a yi shi a hannun dama. Sai a zo a yi ƙato a baya, tunda bayan yana da faɗi. Wanda za a yi a baya ya fi wanda za a yi kafaɗar hannun dama girma. Wanda ce aska tara. Ita kanta aska tara nan ba kala ɗaya ba ce. Muna da aska tara mai dawakai, muna da aska tara ƴar ƙoƙi. Me bambancin su? Ita waccan za a ga ɗauko aiki daga nan ya taho jikin aljihun, ya taho an yi irin wannan zubin sun taho, su ne ake kiransu dawakan ko ake kiranta ƴar ƙoƙi. An ƙara mata adon saboda shi kullum Bahaushe so yake ga kayansa da kwarjini. Da aka za ga duk kayan Bahaushe na gargajiya ba kaya mai kama jiki. Zamani ne kawo Bahaushe ke kaya fitted masu dama jiki, amma duk kayan Bahaushe, sutura Bahaushe daga ta mata ta maza, sutura ce mai wadata, mai yalwa. Bahaushe bai da takura a jikinsa ba. To kagan aka gama da wannan askar a jikin me ake da a jikin sace, na gaya ma sace ne ita riga kenta mai shafi. Sannan muna da gare. Gare kuma irin shiginsu ɗaya da sace. Ita sace ana tsatsaga ma a ƙara faɗinta da ƙasa, mutum wani abu ana kiransa shige, don ta faɗi, ta kwarjini. Ita ko gare kamar wannan take na gare ce, ba a sa mata shafi a ciki ba, ba wannan ƙara shigen ba, amma wuyansu iri ɗaya ne. An mata wuya mai murabba'i, mai murabba'i kusurwa huɗu, rectangular, kusurwa huɗu gashi. Sannan ana mata hannu hagu da dama, ana yin tsakiya. Sannan sai riga wundiya. Ita wundiya ta samu Ta uku kenan.
uku kenan.
Ta samu suna daga tabarma wundi. Da ba yana tabarma ta kaba ta gargajiya kan bature ka tabarmar leda. Za ga duk abin da bature i kawo kan i kashi, Bahaushe yana da shi.
Kwarai da gaske.
Daga kan abinci, daga kan muhalli, da kan sutura, da ayan ayyuka na gidaje, duk Bahaushe yana da su. Saboda haka zamani ke sawa zaman tare, i ajiye nasa, i ɗauki bako.
Na wani.
Dan an ce tuwon kwaɗayi ya fi daɗi. Saboda haka wannan riga wundi wuyanta zagayayye ne ita kuma. Kaga da waccan gare da sace wuyansu mai kwana huɗu ne, amma ita kuma wundiya wuyanta zagayayye ne, kamar shan gora, kamar bakin gora, kamar bakin ludayi. Ana zuwa a yi mata wuyan, in an zagaye a masa aiki, aljihunta kuma a tsaye suke. Kaga da sace da gare aljihunsu gashi kwana huɗu ne, babba ne, amma wani aljihu ake a tsaye, a tsaye suke guda biyu. Kuma ana bakin aljihun aiki, ana ɗauko aiki daga nan kafaɗa izo cibiya, izirga kamar fasalin dalar gyaɗa. Ita ce riga wundiya. Kuma wandanta ma ana yin irin wannan aikin, ana yi masa ƙaramar kafa, a yi mata irin wannan aikin don ita tare. Kaga mun samu riga uku. Sannan muna da riga aganiya.
Ta ce ta
Ta huɗu kenan. Ita kuma aganiya yawanci hannunta baya kaiwa har ƙasa, a tsuke suke, tana da cuna. Me cuna? Wani yanka ake yi kamar lauje da ake yanko ciyawa.
Bari mu je mu dan huta tukunna, idan mun dawo za mu ci gaba daga inda muka tsaya.
To Alhamdulillah.
Masu kallo, da fatan kuna ilmantuwa da wannan ilimi da Dr. Abdullahi Asiru yake zubar mana a wannan zango, a wannan dandali na Harshe Tubalin Gina Al'umma. Bari mu je mu dan huta kaɗan, idan mun dawo shirin zai ci gaba. Barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kusa da akwatunan talabishin ɗinku, muna tare da Dr. Abdullahi Asiru. A kuma maudu'in da muke tattaunawa a wannan zango na harshe shine babbar riga ta Malam Bahaushe da nau'ikanta. A Dr., barkamu da dawowa a karo na biyu.
Barka na gajiya.
Kafin mu je hutun takaitaccen lokaci, mun ɗauko muna ta fashin baki, bayanai akan babbar riga da Bahaushe ke sawa, daga su sace, su gare, wundiya, Mun zo aganiya.
Bayani. gare, da wundiya, mun zo aganiya.
So sai na datsar da kai, kuma na san masu kallo suna matuƙar karuwa da wannan abu.
To alhamdulillah.
Bismillah.
To ita aganiya, kamar yadda na faɗa, ita kuma wuyanta fasalin dalar gyaɗa, pyramid. Za ka dalar gyaɗa daga ƙasa ta yi faɗi, sai ta zo ta tsuke haka. To ita wuyan da ita kasan fasalin dalar gyaɗa haka yake, haka yake towa da tsini sai i yanke.
Sai yanke.
Kaga mun samu kala Uku ya da gare da sace ai wuyansu mai kusurwa huɗu ne.
huɗu.
Ita wundiya ce zagayye. Ita kuma aganiya wuyan ne yake towa nan da tsini, sai i zagaye haka. Kuma ita kuna da kamanceceniya da wundiya wajen aljihu. Ita ma aljihun ta tsaye suke haka. Kaga wancan guda biyu aljihunsu mai kusurwa ne, gashi ƙato. Su kuma wannan guda biyu, da wundiya da aganiya, aljihunsu a tsaye yake.
Kwarai da gaske.
Kaga Bahaushe da hikima. Kuma aljihun nan ana ajiye ajiye a cikinsa. Saboda haka ita hannun da ake mata, za a ga an shanye shi kamar shan lauje nake faɗa, lauje da ake yanke ciyawa. Haka za a gani a tsoki hannun ike. Ita kuma wannan da gara da sace, hannun ta je har ƙasa.
A can ƙasa ana wani abu da ake kiransa jemage. Jemagen nan ƙarin yanki ake sawa domin ƙasan ya buɗe. Idan ƙasan bai buɗe ba, mutum ya zo tsallaka kwata zai faɗa, saboda ƙasan ya ɗame shi. Shi ne ake ƙara wani yanki a cikin hannun ake kiransa jemage, sai ƙasan ya buɗe. Duk girman mutum zai tsallaka kwata ba zai taɗe ba.
Bai taɗi ba.
Me yasa ake kiran wata riga rigar makaɗin nan doguwa da yake ba tamu bace, da Laraba ce, ake yawan faɗa kwata na tsallakawa?
Saboda ba ta da
Su can ƙasar su ba su da wannan kwatocin.
Kwatocin, ƙwarai da
Nan ku kana da kwata, baka saba da ita ba, garin tsallaka ta taɗe ka, sai ka faɗa.
Ta taɗe.
So daga bawo sai ce bari ba wannan rigar faɗi da ƙasa, domin yana da kwata a garinsa, in zo ba zai faɗa ba. To sai riga ta ƙarshe na ce maka ita ce kuma yar auta a ciki, ita ma shakwara. Ita kuma shakwara falle ɗaya ake yin ta, ba a yi mata wannan ƙarin hannayen. Yadin ake yankawa kawai kamar irin ta gaggawa ce da yaka, kuma ta zamani ta matasa. Ita ma ne mata aljihu babba wanda ake zira hannun ta gefe haka, ana mata ɗan ƙaramin aiki da hannu na kwaɗo da linzami da kwaɗo a baya. Tana da cuna mai shan lauje, sai dai kuma ƙarama ce, bata kai ta aganiya ba. To rigunan Bahaushe kenan guda biyar na gargajiya. Amma kamar ne na faɗa, zamani ya sa wannan riga ta yi ƙyanƙyasa. Waɗannan riguna guda biyar sun yi ƙyanƙyasa, sun haifar da 'ya'ya har da jikoki. Kullum za ga zamani ƙara fito da sabon riga yake. Yanzu akwai ta zamani za gani wani hannun an zo an shafa wani abu, an samu abu kamar atamfa.
Ƙwarai da gaske.
Zamani ne. Saboda kullum za ga wannan babbar rigar da ba a canja to suna babbar riga ce.
Babbar riga ce.
Duk inda kai da gyara ta, sunanta babbar riga.
Ƙwarai da gaske.
Idan ma iya gwiwa kai ta, babbar riga ce.
Babbar
Wata ma ga kusa ba a yi, amma dai ba za ka ce babbar riga ba, sunanta babbar riga.
Ƙwarai da
To in muka koma ita waccan sace da na faɗa, wadda ita ce kamar uwar rigar, uwar manyan riguna, ita ce uwar garke a rigunan Bahaushe. Za ga muna da asake iri-iri, kamar da faɗa akwai aska tara, to akwai wanda ake kiranta aska takwas ko malum malin, ko ai saki ya fi talauci, ana mata taki wannan malum malin babbar riga, ko ai saki ya fi talauci. To ita aska ta takwas ce, ana yin biyar a aljihu, a zo hannun hagu ai guda uku. Biyar ɗin da ake yi nan ƙirji ai biyu, ai uku, nan gefe ai biyu, kaga biyar kenan. Sai ai wannan adan, sai a zo ai mata ado a hagu, ai a baya, ai a nan kafaɗar. Sannan muna da aska biyu. Aska biyun nan kusan ita ce tafi kowace tsada a cikin rigar Bahaushe. Don gaskiya ba aska ba ne, sai da ce ko takobi, don aska karama ce, amma wata askar faɗin ta ma ya fi faɗin hannu. In aka yi guda biyu na za ga tun daga saman aljihun har ƙasa sun cika aljihun. Ana yin ado a gefe. Kuma ita wannan tana nan kala kala. Akwai aska biyu mai wau, akwai aska biyu mai takalmi, akwai aska biyu mai tsaka. Na hannu ne ake yin. Za ga wata rigar ta fi dubu ɗaruruwa saboda tsadar yadin da ake, shaddar da ake yi, da kuma lokacin da ake ɗauka wajen ɗinka ta. Watan ba a sa'a ba, in aka samu mutumin da ini yake yin ta, sai i wata 6 ma bai gama ta ba.
Riga ɗaya.
Riga ɗaya. Kuma da taimakon aikin da ɗazun na wancan bayani ne ba na ce akwai wanda aikin da mata suke a cikin irin wannan asaken, kamar irin wannan adon na gefe, mata ne suke yin sa. To hakan ga zo na babbar rigar, za a ga nan ɓarin hannun dama ana yin wani abu kamar wau, ado ne yake tasowa haka, sai ya zama kamar wau, amin, kamar lamba 9, number 9 haka, kamar number 9 za a gani. A can bayan kuma sai a wani abu kamar number 6.
A baya.
Shi ma zai taso haka kamar lamba 6 ta turawa.
Yana ɗan girma haka.
Nan kamar 9 a dama, a baya kuma sai a yi kamar lamba 6. To za ga irin wannan ado ne ake, kuma cikinsa an cike shi da ɗinkuna. Za ga cewa a gaskiya in dai mutum ma ba mai juriya ba da kuma Allah ya sana'a ce ba, ba zai yi wannan aikin ba, saboda cin lokaci.
Ƙwarai da gaske.
Saboda zamani kowa gaggawa yake, amma za ga su Allah ya hore musu wannan ce sana'a, anan suke ci, anan suke sha, anan suke riƙe da iyalansu, kuma sun yi sutura, sun yi muhalli da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Yauwa.
Duba da yanayin wannan bayanai da kai na Manyan riguna na Malam Bahaushe kusan guda biyar.
manyan riguna.
Shin za mu ce a wannan zamanin sarakanmu na wannan zamani, a cikin wa'innan guda biyar ɗin, wanne suke amfani da ita, ko zamani da ya zo ya canza abubuwa su ma sun bi zamani?
Ai a gaskiya fadojinmu gabaki ɗaya ƙasar Hausa, muna godiya su riƙe wannan al'ada tamu. Za ko da ana yin waɗannan
Na zamani.
Na keke, amma dai su sarakunan da hakimansu da dagatansu da masu unguwanni sun fi amfani da na gargajiyar.
Har gobe.
Har gobe jibi, don duk sallah in ta zo, ko za a yi wani hidima ko taro ko taron sauka, za a ga wani gargajiya suke sakawa, saboda girman asali an ci riƙe al'ada. Kuma duk duniya za a ga ɗan adam yana alfahari da al'adarsa. Za a ga yanzu ma al'adar ta Bahaushe ai ta yi na so, ba wai ka ce sarakai kaɗai ba, hatta za ga yanzu 'yan siyasan mu, in kana so kai kwarjini, za ga bari za ka sako. Wani ga ba Bahaushen bane, amma ya riƙe al'adar Bahaushe, ya san kayan Bahaushe suna da cike suke da kwarjini da kima da daraja.
Saboda haka za ga alhamdulillah sarakanmu muna jin daɗi su riƙe mana al'adu na suturan mu.
Kwarai da gaske. Duba da yanayin lokaci da yake ɗaga mana hannu, a gurguje, shin a cikin waɗannan nauyuka na manyan riguna na Malam Bahaushe akwai wanda suka ɓace a yanzu?
Eh, akwai wanda suka ɓace da yawa. Akwai wata riga ana kiranta kwakwata, ta iya yanzu babu ita. Akwai irin wasu riga ta sala, akwai irin su bullan, akwai duk sunayen riguna ne Zamani ya batar da su.
Saboda zamani. To a gurguje, duk da ba lokaci, wani shawara za ka ba matasa masu tasowa domin riƙe al'ada, domin kuma a ƙara tabbatar da cewa wa'innan manyan riguna an ci gaba da amfani da su har generations na gaba da za su zo?
To a gaskiya ba wani abu ne ya jawo, yanayin tattalin arziki da yanzu samun zama ya karanci, ga tsadar rayuwa, ga samun ya karanci. Dole ta sa yanzu za ga al'umma yanzu kamar zamani ya musu wani irin abu da ake kiransa uniform, ya musu sutura.
Abin da kawai
Sai ka je masallaci Juma'a ya ga da ka zama babbar riga uku saboda tattalin arziki.
Kwarai da gaske.
Yanzu abinci ake. Saboda haka wannan ce da za Yau, amin ya Allah.
Allah Ubangiji ya warware mana. ba mu damar ɗinka manyan riguna Mun gode da kasancewa tare da mu.
Amin, amin ya Allah, amin ya Allah.
Masu kallo, da fatan kun ji daɗin kasancewa da Dr. Abdullahi Asiru. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ci gaba.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci a zangon bako na daidai wannan lokacin. Mun karɓi bakoncin wato Comrade Sa'idu da Huwa Azare, wato shugaban a gidan marayu da ke Katagum Orphanage Zone kenan, wanda za mu tattauna tare da shi a daidai wannan lokaci domin jin irin gwagwarmayar da yake yi tare da waɗannan yara. Comrade, barkanka da shigowa.
Yau barka ka dai.
Yaya mutanen Azare?
Lafiya.
Ya kuma yara?
A lafiya, sai godiya.
Ni da ce ma akwai jam'i na yara ma gaba ɗaya zan faɗa in yi plural ɗinsu domin na san suna da ɗan yawa.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske sosai.
Sannunku da ƙoƙari. Allah ya taimaka.
Sannu, sannu. Amin ya Allah, amin, amin.
A gurguje, kamar yadda dai masu kallo bayani, kai ne shugaban gidan marayu ɗinnan da ke Katagum na orphanage home ɗinnan na Azare kenan. Amma kafin mu shiga cikin ayyukan ma da kuke a wannan ƙungiyar taku, za mu so mu ɗan ji ɗan takaitaccen tarihin ka. Wane ne Comrade Sa'idu?
To, sunana Kwamar Sa'idu da Huwa, shugaban gidan marayu na shiyar Katagum Zone, local government 7 da muke da shi. A ɗan taƙaice, na ɗan yi karatun firamare, secondary school, kuma na samu karatun gaba da secondary, wato diploma. Daga nan kuma aka shiga gwagwarmaya ta harkar kasuwanci. To duba da la'akari yadda ƙasar mu take ciki, za ki ga yara a gidajen mai suna kwana, da wanda mahaukaciya saboda rashin imani an mata ciki, wani saboda neman abun duniya, wani boka ya sa shi ya je ya yi ciki a irin wannan, da irin marayu da ake mutuwa ba uwa ba uba, yan uwan saboda sun ga ba su da komai su ki su ɗauki ɗawainiyar su.
Shin ban katse ka ba.
Sai muka ƙirƙiri ƙungiya.
Da za maka tambaya ma me ya ja ra'ayinka ma ko ka buɗe wannan ƙungiyar, amma kusan wannan bayani kake kusan bincike kai ne, ko kuma irin kana yawo, ko kuma ana zuwa ana gaya maka ne ma ya baka wannan zeal ɗin ma ka buɗe wannan ƙungiyar? Me ya ja ra'ayinka?
Eh, ai yanzu ba sai mutum ya yi bincike ba, saboda ko kana tafiya a wuraren gidan mai in dare yayi, za ga yara a gefen titi suna kwanciya. Sannan za ki ga yaran mu da yawa, musamman a arewacin Najeriya, ba sa zuwa makaranta. To za ka na dan bibiya tun daga anguwar da kake, me yake faruwa ne? Yawanci za ki ji an ce ma yaron nan uwarsa ta rasu ko ubansa ya rasu, amma society an ƙi a ɗauki ɗawainiyarsa. To wannan ya ja hankalinmu muka ƙirƙiri ƙungiya don tallafawa marayu da sa su a makaranta da ɗan ba su abinci su daina talle. To har ta kai ta kai ta kawo har muka ƙirƙiri gidan marayu, saboda an fara samun yaran da ake jefar da su, su kuma ba yadda za mu yi, tunda abinci muke zuwa mu bayar da uniform mu sa ka a makaranta kana gaban iyayenka. To sai ya zamanto aka ce wannan ba uwa ba uba, ba mai riƙe shi, wannan mahaukaciya ne take jan shi a titi a rana, ba mai riƙe shi, ba kuma da gidan marayu da muke da shi na gwamnati a can. Sai muka ƙirƙiri cewa ya za a yi mu samu fili mu gina gidan marayu, abin namu yayi gaba gaba.
Ban katse ka ba saboda yanayin lokaci, dole sai tambayar ka da na gaya maka da sauri da sauri. Idan aka ce gidan marayu, ka yi magana akan mai yara mahaukata haka zaka da shauransu. Idan aka ce gidan marayu, su waye da waye ne ma suka kunsa wannan gidan?
To abin da ake nufi da gidan marayu shine za a kawo yaro marar galihu. Me yaro marar galihu? Ko da yana da iyaye, amma iyayen sun zama suna da taɓin hankali, babu mai riƙe shi, yana gararan ba, shi ma zai iya tashi ya zama wannan. Zaki ga ya fara zama shi ma kansa kamar ba ɗaya ba, ya cancanta a kai shi gidan marayu. Sannan akwai wadda ba uwa ba uba, amma akwai yan uwa. Yan uwa sun ƙi su riƙe shi, sun bar shi yana gararan ba akan titi, saboda iyayensa da suka mutu ba su da komai, ba su bar mai komai ba. Amma da yana da dukiya,
Iyaye zai kula da kansu, ko kuma ce 'yan uwan ma za su
A 'yan uwan ma za su riƙe shi saboda wannan kallon wannan dukiyar da suke yi. Shi kuma wannan na uku shine akwai wadda za a samu a je a yi ciki, sai a jefar da jariri. Mu zo muna bashi madara har ya fara karɓan abinci. Sannan akwai kuma wadda yarinyar ta dan fara wayo, za a je a jefar da wasiƙa da yarinyar a wani layi ko wani lungu, sai a tsince ta, sai kun zazzaga kayanta sai ku ga Dukan muna
Sai ku ga wasiƙan da aka rubuta. To amma irin wannan mutanen da suke rubuta kamar wasiƙa, to kaga kamar suna da iyayensu kenan, sukan iya dawowa daga baya, kamar idan suka aje, watakila zaka ga wasu sun buya suna kallon har za a zo a ɗauki wannan ɗan. Sukan iya, kukan samu kamar iyaye da za su dawo daga baya zo su yi claiming wannan 'ya'yan nasu?
Eh, mu a wurin mu ba a taɓa samu ba, amma dokan shine ko da mutum ya dawo daga baya ya jefar da yaro, ya zo ya ce wannan yaronsa ne a bashi, to gwamna shi yake da ikon cewa a bashi ko kar a bashi. Yanzu kamar da nake faɗa miki, yarinyar da aka jefar da ita da wasiƙa, kin ga uwar ne ta ce ni ne wance, ni ne mahaifiyarta, kaza kaza, ta rubuta komai da komai, har kuma take faɗa ma, take ba da umarnin cewa in ka tsince ta, kai mai karanta wasiƙan, ina roƙonka kai kai ta gidan marayu saboda a riƙe ta, watan wata rana za mu haɗu. Amma a yanda security report ya fito shine watakila ga hanyar da ta same ta bata dace ba, kuma tana so ta bata yi nadama ba, tana so ta ƙara shiga bariki. To a ƙarshe za ta iya dawowa ta ce za ta ɗauki wannan yarinya ta gudu, saboda zai yi wahala ta fito ta ce ni ne wance, tunda ana kawo ziyara gidan marayu. Yanzu haka ta taba zuwa gidan marayu ta ga 'yar ta, amma mu ba mu santa ba, 'yar bata santa ba, tunda ana kawo ziyara, watakila har ta mata wasa, har ta ɗau biskit ta bayar, tunda duk muna karɓan irin wannan abubuwan taimako. In ka zo kaga bara mu san eh ke ce mahaifiyarta ko ba ke bace.
Ba gaskiya ne. Da kai maganan kamar akwai, na san musamman kamar an fi kawo muku ƙananan jarirai kenan, ko kuma ana akan kawo kamar daga wani shekaru aka fi kawo muku?
Eh, kamar daga shekara 8, 9 i ƙasa. Eh, an fi samun wa'annan.
To ga wanda suka dan manyanta, akwai kamar criteria, ƙa'idojin da kuke bi wajen karɓar ma 'ya'yan?
Eh, akwai ƙa'idoji. Yanzu kamar yadda na faɗa miki, idan aka samu mahaukaciya, aka yi rashin imani, aka mata ciki har ta aihu, ta fara jan yaron a titi, in na gani ni in ina wucewa, baran je in kama yaro ko in ɗauko shi ba. Social welfare ko Hisba ko 'yan sanda ko civil defense su za su ga abin, wannan yaro ana ta jan shi a rana kaza kaza, sai a ce to ai akwai gidan marayu, sai a zo sai a tuntube mu, sai mu ce to ga ka'idojin mu, sai su zo sai su cika. In suka cika wannan ka'idoji, sai a sa yaron a gidan marayu. Ya kai a sa shi a nursery? A bai kai a sa shi a nursery ba. Yanzu yana iya cin abinci?
Har makaranta ne ma da su? Na ɗauka kawai ajiye su kawai ake kula da su.
Akwai makarantar nursery a ciki, akwai primary, secondary school ne kuma. To wannan shine muke biya a waje su je su yi su dawo, tunda su ba su da wani gida sai wannan gidan marayu din.
Allah sarki. To yanzu mu kalli kamar ma'aikatan da kuke aiki da su, akwai kamar vocational school, akwai aikin hannu da ake koya musu, kuma duk da yara ne, wannan makarantar kawai suka yi suka kai na secondary shikenan?
Eh, akwai, na ji daɗin wannan tambayan. Akwai saƙa, akwai ɗinki, akwai koyar da takalma. To kuma muna so yaran su fara aikin gareji, amma sai wanda ya gama secondary school. Shine a baya na ce miki har yanzu babban mu yana SS1 ne, bai kai ga gama secondary school.
To akwai yaran da zaka ce kamar kun yaye, idan kuka gansu a waje kuna alfahari da su? Akwai irin wannan yaran ko yaye?
Eh, babu wadda muka yaye sai kamar wadda na gaya miki, wadda muka aurar. Sai dai wadda aka aurar.
Aurar da su ake yi?
Har aurar da su aka yi. Ɗaya daga cikin matata da na aura, ita ma daga gidan ta.
Na'am, masha Allah. Shin za mu ce kamar mutane kamar 'yan cikin gidan da suke auren su, ko kuma in suka fita waje ana ganin su, ana fitowa daga waje ma zuwa aure su?
Eh, ƙwarai, tunda suna zuwa waje su yi karatu. Eh, mutum zai gani, in ya gan yarinya yana so sai ya zo, kuma sai mu gaya mai ka'idojinsa. Kar ka ga an ce wannan yarinya mareniya ne, ka je ka walakanta ta ko ka musguna mata.
to
To gwara ka je ka samu wadda take da uwa da uba ma ka walakanta ta akan fes abin da za mu fara faɗa ma.
Gaskiya ne. To bayan kun yi auren, kukan bibiya kamar gidajen auren ku duba in akwai zaman lafiya ko akwai matsala haka?
Kwarai da gaske, ai mukan fi ma mai iyaye, saboda mu ko da yaushe za mu bibiya mu ce ya yanayin ku, ya yanayin zaman lafiya, ya kuke zaune da yarinyar, menene matsalan, inda wani abu na faɗa ne mu mata, in na faɗa ne mu maka. Kuma cikin yardar Allah duk ma ba ma samun irin wannan matsalolin.
To Kwabra, yanzu mu kalli ɓangaren tarbiyyantar da yaran nan, yaya tarbiyyar su take kasancewa? Ka san yara ne daban-daban, an kawo jins daban-daban da al'adu daban-daban da wasu mutane ne daban-daban, yaya tarbiyyar nasu yake kasancewa?
Na ji daɗin wannan tambayan da kika mun. A cikin gari yawancin ana program na marayu sai mu ji an ce yaran marayu ba su da tarbiyya, suna shaye-shaye. Ni kuma kullum ina faɗa ba haka ba ne. Dalili shine lokacin da kika ɗauko yaro a gidan mai ko aka ɗauko aka kawo maka yaro, zaki ga yana zagi, yana wani biyobiyos marasa kyau. Amma daga lokacin da kaga kayansa ba su da kyau ma sun yayyage, sai mu ce ka cire.
A kai bola a ƙona. Sai mu ɗauko sabi mu bashi, sai ya yi wanka. In ya yi wanka, sai mu bashi abinci, sai mu ce bi yan uwanka ku tafi aji. In kika zo kika ajiye kara, wala ba zai tsallaka ba. Yara marayunmu, in dai har kuka ɗora su kuka ba su tarbiyya, har sun fi yaranmu na gida tarbiyya. Ai muna da yara.
Comrade, na ji daɗin wannan ansa da ka bayar. Akwai tambayoyi da dama, amma bara mu je mu ɗan tsahirta. Idan muka dawo akwai tambayoyi da za mu yi maka.
To ranke.
Masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattauna tare da babban bakonmu na daidai wannan lokaci, wato Comrade Sa'idu Dahuwa kenan, wanda muke tattauna tare da shi. Za mu je mu ɗan tsahirta, idan muka dawo za mu ɗora. So masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma za mu dora daga inda muka tsaya tare da babban bakonmu na wannan lokaci, Comrade. Wato gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Yanzu mu dan koma baya kaɗan. Ɗazu muna magana kamar tarbiyyar yaran da ake yi. To yanzu idan muka kalli kamar security ɗinsu, shin a dai safe? Akwai matsalar kamar kula da su haka da dai shauransu inda suke, kamar akwai safety a inda suke?
Eh, na ji daɗin wannan tambayan ma da kika mun. Eh, a baya mun sa masu gadi. To akwai ɗaya daga cikin yaron mu, sai muka siya mai mashin na ɗawainiya na wannan gidan marayu. To mai gadin aka zo aka shiga da katanga har aka ɗauke mashin. Sai muka tambaye shi me matsalan, sai ya ce mana ai ya yi wuridi mai nauyi, shine har aka zo aka ɗau babur ɗin, shi bai sani ba. Sai muka ce to me za mu duba, me ne abu mafi tsaro wanda ya fi kawo security, wanda 24 hours ba za a sami yankewarsa ba ko matsala? Sai muka ce mu duba kamar banki, CCTV suke amfani da shi. Sannan sai muka nemi al'umma, tunda ba gwamnati ba ne, al'umma ne suke taimakawa. Sai muka sai batira na sola da abin sola, al'umma suka haɗa kuɗi. Yanzu 24 hours ina nan wurin a Kano, amma duk abin da yake faruwa a gidan marayu, in na buɗe wayata zan ga abin da yake faruwa. Sometimes ma in baƙo ya zo, ina ganin sa a ƙofar gida, zan musu waya a cikin gidan marayu in ce na ga mutum a ƙofar gida, maza a duba a gani wane ne. Ni ne ma ina can wani wuri, zan ga mutum.
So ɓangaren tsaron su dai a safe.
Ɓangaren tsaro, alhamdulillah, ba wani matsala insha Allah.
Na. To yanzu mu kalli kamar ɓangaren da kai maganar ɓangaren tsaron na, gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. To amma a cikin yaran da kuke kula da su, akwai raɗin cewa wai yaran nan suna da special talent wanda Allah ya musu. Haka abin yake ko kuma?
Kwarai da gaske, zaki ga yaran suna da kaifin basira, kaifin basira sosai.
Akwai baiwa da suke da shi,
Dan idan muka fita da yaro waje, zaki ga ko yana ɗaukan na ɗaya ko na biyu ko na uku. Suna da ƙoƙari sosai na fannin ilimin arabu da boko kuma gaba ɗaya. Kuma ko a fannin sana'an ne ma zaki ga suna da kaifin basira. Shi yasa ni baran taɓa yadda wai a ce yaro bayi da tarbiyya ba. Daman baka ɗauko yaro ba ka bar shi a gidan mai har ya girma, ina zai samu tarbiyya?
Ba zai samu.
Amma yau ka ɗauko yaron nan guda ɗaya ka sa shi a cikin yaranka, ka ba shi tarbiyya, sai ka ga ya fi ɗanka tarbiyya. Yaran marayu suna da tarbiyya sosai.
Mu kalli duba da cewa kamar wannan aikin sa kai ne, kusan ban san ko kuna da haɗin gwiwa da wasu ƙungiyoyi daban ko kuma na gwamnati ba, ko kuma kau da kanku kuke abubuwan ku?
A ba ma kau da kai. Na ji daɗin wannan tambayar da kika mun. A tunda abin ya ta'allaka ne a jihar Bauchi, to lokacin tun gwamnati uku da suka wuce baya muna ta nuna musu irin abubuwan da muke, tunda kuma ƙofa a buɗe take, lokacin midiya ne, muna tuttura a midiya suna gani. Sai suka ce to duk bayan wata 3 za su na bamu 200,000. To kuma in kika yi lissafi abincin da muke ci a nan gidan marayu, daily muna cin 27,900, a sati muna cin 190,000, a wata muna cin 800,000 da wani abu, a shekara ana cin miliyan 9 da wani abu, banda magani, banda kayan sawa, banda sabulun wanki, banda sabulun wanka, banda slippers, banda aski, banda duk wani abu da zai zo ya taso. To in kika yi lissafi kin ga wannan bai kai wani abu ba. Sannan kuma a wata ukun 200,000 ma sai ta ki zuwa, sai an yi wata 9 ko wata 6. Kin ga wannan ba taimako ba.
To yanzu duba da cewa yanzu ga babban fili wanda za ka iya yin kira ga wanda suke da hannu da shuni ko wanda suke son su yi taimako, ta ina ma za su same ku?
Eh, kai tsaye za a same mu a cikin garin Azare, a ƙaramar hukumar Katagum, a nan jihar Bauchi. In dai kowa ya riga da ya san gidan marayun Azare, ko kuma ko Facebook ne ka rubuta Kwamar Sa'idu Dahuwa Azare, za ka ga gidan marayu, kuma za ka ga aikace aikacenmu, kuma za ka ga yadda yara suke cin abinci da yadda suke walwala, suke yin komai. Kofa kuma a buɗe take ga duk wanda zai taimaka. Sannan kuma mun sake buɗe wani katon shati a gidan marayu ɗin. Wani bawan Allah ya zo ya siya mana fili kafa 150, har an sake gini saboda za a faɗaɗa wurin maza da mata. Yadda muke yanzu za a bar wa mata zalla. Can kuma yanzu yadda ake ƙoƙarin gina mana, Za a mayar wurin ya zama iya na maza ne zalla, sai kuma koyarwa da za ana yi da sana'o'i a wurin.
To Allah ya sa wannan kiran sun ji, kuma Allah da za a fara kawo taimakon yadda ya kamata.
Amin ya Allah.
To yanzu mu kalla kamar a na san duba da cewa kana mu'amala ne da yara da kuma mutane daban-daban, kamar yadda na faɗa, daga al'adu daban, daga iyaye daban, jins daban da dai shauransu daban-daban. Shin misali yanzu a kamar ya zan ce ne, kamar haɗin mutane da ake samu, akwai wani abu da ya taɓa faruwa, ko abu mai daɗi ko mara daɗi haka da ya taɓa faruwa yayin da kake gudanar da wannan ayyukan naka da kake yi?
Eh, abu marar daɗi da suke faruwa ko satunan da ya wuce shine a mukan shekara ɗaya biyu ba mu je mun yi kira da gwamnati ta zo ta taimaka ba. Amma duk lokacin da muka ɗan je muka ɗan yi kira a zuwa taimaka, sai a samu ƙalubale na cewa za a zo a kama ka ko za a yi wani abu. To kin ga ba daidai ba ne. Wannan aikin yau fa muka ce mun bashi, ba mai tuhumar mu. Muna taimakawa gwamnati ne da al'umma, musamman gwamnati da masarauta. Wannan aikin su ne fa muka shigo muke yi. To ya kamata idan muka zo muka yi kira da su, ba ana challenging din mutum ba ne ko cin, a'a, ana kira ne ku zo mu haɗu mu gyara.
Haɗa hannu.
Ya kamata ku ne ma za ku na kira da mu, ku ƙara himma ga wannan abin, ku ƙara kuma kuna bibiyar mu, ku ga abin nan da muke yi muna aikata shi akan daidai, inda kuskure ku gaya mana ga kuskuren mu. Amma ba kuma idan mun zo wai mun yi kira mun ce gwamnati ta gyara ko mu karabanta, an ba su abu su turo, sun ƙi su turo, kuma sai su je suna haɗawa da jami'an tsaro wai a zo wai kuma a kama mu ba.
Wanda gaskiya haka bai kamata ba.
Bai kamata ba. Idan ana irin wannan, in da ba dan Allah ya sa abin a zuciyar mu ba, mun jajirce mun ɗauka rai da mutuwa, da tuntuni mun watsar, mu ma mun yi tafiyar mu. To muna fuskantar ƙalubale da yawa akan irin wannan.
To aka san haka fa, na san ba za a rasa wani abu da ya taba sanya maka zuciya ba ka ji daɗi da hanka tana da wannan aiki da kake kana godewa Allah.
Eh, akasin haka shine kamar yadda na faɗa miki wancan ƙalubalen, sai kuma a samu mutum individual ya zo ya ɗauko miliyan 5 ko sama da haka, ya ce ma gashi ka je ka yi gini a gidan marayu ko ka sa wani abu da za a gudanar a gidan marayu. Kuma hakan yana ce ma ka yi haƙuri da duk abin da yake faruwa, kuma mu wannan abin ka ɗora mu akan hanya na gari. Wato shi ya ba da taimakon, amma kuma yana ƙara gode maka da ka sa shi har ya zo ya taimaka ɗin.
Masu kallo, duka duka yadda hiranmu ta kasance kenan tare da babban bakonmu na daidai wannan lokaci. Da fatan dai kun ji daɗin hirar tamu da muka yi da babban bakonmu na daidai wannan lokaci, wato Comrade Sa'idu Dahuwa kenan, shugaban gidan marayu da ke Azare, wanda muka tattauna tare da shi. Da fatan dai kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Da wannan za mu je mu ɗan tsare ta, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai dora.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. A tabbas Naomi, kun yi ƙoƙari, kuma na fi jinjina ma mashi wanda mamallakin wannan gidan marayu, yadda suke ɗawainiya da yara ba dare babu rana. Abin fa ba ƙaramin abu bane ba gaskiya.
Ka san in aka bari kawai da haɗa kan wa'annan yaran da tarbiyyarsu da ci da shan su ma kaɗai aka baka da shi ma wani abu ne.
Kuma yana da kyau ma gaskiya mahukunta, kamar yadda shi kansa ya faɗa, da sauran al'umma masu hannu da shuni, a ringa ba da gudunmawa sosai ta yadda za su ci gaba da kula da tarbiyyar yaran nan, makarantarsu da sauran abubuwa. Suna ƙoƙari sosai, kuma mun jinjina muku. Wataran za mu kawo ziyara gidan wannan marayu da ke jihar Bauchi.
Insha Allah.
Insha Allah.
Allah ya ba da lada.
Amin summa amin.
Sarauniyar girki. Barka dai.
Barkan mu dai.
Kina lafiya? Da dai ƙarfinki ko? Yawwa. To za a fara tuna min sunan abun. Egg mayo toast.
Egg Toast.
Masha Allah.
Mamakin sabuwar gaisuwar taki na ringa yi ne.
Mayo toast.
Ai na ga saboda ai samun portion ɗina ya fi yawa shi yasa.
A ɗan hanzarta a yi a kammala.
To bismillah.
To, masu kallon mu, abubuwan da za a buƙata idan za a yi shi wannan egg mayo toast. Ana buƙatar gishiri da masoro, ana buƙatar dafaffen ƙwai, ana buƙatar butter, ana buƙatar mayonnaise, ana buƙatar koren tattasai, sannan kuma ana buƙatar biredi mai yanka-yanka. Haka sai ku biyo mu da ganin yadda shirin zai kasance. To masu kallon mu, abinda za mu fara yi shine za mu fara toasting shi bread ɗin. Zan yi amfani da guda slice uku. To, wannan na ga girman slice ɗin ma manya-manya. Yanka.
Na ga kina zaɓa ne.
A'a, ai wannan girman irin kin san lokacin ana ɗan samun kiga girman su sun yi manya, kin ga ai waɗannan sun yi ƙatin ƙatin da yawa.
Gaskiya.
Wannan kuma garin ɗauko shi na.
Eh to, ni na fi son katin katin ɗin.
Wanda za ka yi mai da
Ka fi son ƙatin ƙatin?
Eh.
To in dai ka fi son babba sai ka zo ka yi da kanka, Mustapha.
A'a, babu laifi dai, ki yi ɗin dai. Eh, masu kallo su koya.
To za mu shi bread ɗin shi za mu fara toasting, wato za mu ɗan gasa shi, kuma zan ɗan shafa mishi butter duka sides ɗin. In baka shafa butter a jiki ba, za kawai ka iya ɗan shafa butter a jikin
Toaster?
A jikin, a'a, a cikin pan ɗin.
Okay.
Ai ba wani wai abin nan za mu yi ba, kawai dai ya ɗan kama jikin shi ne. Kuma dai ka san butter yana ɗan ƙara mishi taste shi ma. So wannan ba ruwanka da wai dole sai kana da toaster ko ba toaster ma za ka yi abinka. So zan ɗan bar shi in yayi zafi kawai sai mu saka bread ɗin a kai. Kafin nan kuma za mu ɗan haɗa kamar filling ɗin shi toast ɗin namu. Za mu, kamar yadda kuke gani, wannan dafaffen ƙwai ne na rarraba shi, ga jikin farin ga kuma ƙwanduwan. So za mu fara da dagargaza ƙwanduwan. Ya danganta kuma da yawan abin nan ɗin da za ka yi amfani da shi. So a tabbatar shi kan shi ƙwan an dafa shi ya dahu sosai. So wannan zan iya fara saka guda biyu, daga baya ɗayan shi sai a yi toasting ɗin shi. So bayan an dagargaza ita ƙwanduwan, za a ɗauko shi mayonnaise za a zuba a ciki. Idan aka zuba, za a zo a haɗe su. Bayan an haɗe su, za a ɗauko ɗan gishiri kaɗan saboda ya ɗan bada taste in kana so. Sannan ga ɗan black pepper shi ma kaɗan za a saka. Za a jujjuya. To sannan kuma za a ɗauko shi wannan farin kenan, shi ma za a ɗan dagargaza shi. In kana so za ka yayyanka shi ko ka dagargaza shi, duk wanda dai zai fi maka. Amma dagargazawan ba wai irin ya zama kamar yadda wannan ya ba, ana dai son a ɗan ga chunks ɗinsa haka. So duk dai amfanin ya zama cewa an dafa ƙwan kenan. So wannan ina ganin zan bar shi haka, amma dai kafin na wannan yawa zan ɗan juya shi. Tun da ɗaya side ɗin ba mu saka butter ba, so za mu ɗan sa shi kawai sai ya narke ya bi jikinsu. So wannan yanzu zan zo sai na juye shi a cikin haɗin da muka fara sawa. Bayan an juye kuma sai a ɗauko green pepper ɗin nan shi ma sai a zuba. Shi ma an za ku lura za ku ga cewa yankan shi ƙanana na yi su, ba wai manya ba. So daga nan sai a haɗa su sai a juya.
So za mu koma kan bread. Yawwa, to wannan yayi. To zan kashe wutan. Bayan an kashe, za a ɗauko shi wannan toasted bread ɗin, za a ajiye shi, sai a ɗauko wannan haɗin na ƙwai, fillings ɗin kenan, sai a saka a kai.
Ah, sarauniyar girki, ki ɗan zuba da yawa.
Kar ka damu, layer biyu ma za a yi. In mutum yana so zai iya yin layer ɗaya, in kuma kana so za ka iya yin guda biyu.
Uku fa?
A'a, ai gurin ci za ka iya yi ɗin, amma kuma zai iya yin yawa.
Eh, to ki yi mana sai mu gani ko. A yi uku.
Ba da ni ba, saboda za ka damun da aiki baya, sai na ƙara toasting wani bread ɗin. So shi ma wannan za a ɗora shi a kai. So in mutum yana so zai iya barin shi kawai iya haka, ba sai ya ƙara wani ba. In kuma kana so sai ka ƙara ɗin. So kuma kafin nan wani yana ɗan son maybe ya ɗan ji cream ɗin sosai, so za ka ɗan iya ƙara mayonnaise ɗin haka shi kaɗai kawai a shafa shi, ba wai butter ba. Mayonnaise ɗin kawai za a ɗan shafa ma wannan shi. In aka shafa, to sai kuma a ɗauko wannan sai a ƙara a kai. So idan aka ƙara, sai a ɗauko wannan sai a ɗora a kan shi, sai kuma a yanka shi. Mostly dai in aka yanka shi ta a gefe a kwance, ya ɗan fi bada shape mai kyau. So daga nan wannan kawai zan ɗan saka shi ne yanda idan kuka zo ci kawai sai ku riƙo sai ku abin nan.
Zai fi daɗin riƙewa tabbas.
Saboda abin nan ma zan ɗan iya riƙe shi da toothpick. Shi ma wannan za mu yi mishi haka. Mustapha, na kama kana ɗan murmushi ne.
Eh, ai kin san mu inda mun ga irin wannan sabga, to koyaushe mukan canza fuska. Eh, mu taso?
A taso.
To madalla.
Ko za ka wuce?
A to ai abin da ke to bismillah dai.
A ji.
A ladies first dai, bismillah.
A'a, wai da dai in za ka wuce.
Ai, karki damu. Eh, karki damu.
Ko in cire muku shi? Anyway, ka cire da kanku in kuka zo.
A'a, ki bar shi kawai.
Eh, to.
Ki bar shi. Amma yana ga kamar na Mustapha ya fi girma.
Rabon daidai sai Allah ne.
Ju dai garnishing in yayi kyau sosai. Amma dai to. Kai. Kai, ina dawo da shi.
Ba wannan Ba wannan magana da kuɗi na.
Yau na kuɗin naka.
Ah, Sarauniyar girki.
Bismillah.
Na'am.
To shi wannan, to gashi dai yayi kyau a ido, a baki fa?
To in ka ɗanɗana ka gaya mana ni da masu kallo.
Zai bada ma'ana? To bari mu gani. Bari mu ta ina zan fara ne?
In ka riƙo shi zai abin nan.
Wato kin san? Shi wannan green bell pepper ɗin da aka sam ya ƙara mishi wani taste na daban.
Yana ba da Ki san wani lokacin kamar mutane suna underestimating Musamman ni dai green pepper gaskiya ko ya an kaɗan sa shi zaki ji ya enhance flavor,
In kika duba kin ga Sosai, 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 sosai. Kamshin sa da flavor ɗinsa zaki ji daban ne.
da taste ɗin gaskiya.
Daban ne kwata-kwata, so sai ya ƙara bawa abin, ya ƙara ƙayatar da ɗanɗanon. Kin gane?
Hajiya Flavor. Idan ya kasance, Fatma, in ya kasance mutum ba shi da bota, zai iya amfani da mai?
Ina sauraron ka. Za ka iya ɗan sa mai, ai kaga ba wani mai yawa ba ne ba. Kawai dai dan ya ɗan gasa shi ne.
Ya ɗan gasa shi ya kama jikinsa kenan.
Bread ɗin ba?
Abin nan ya ɗan ba da ma'ana. Ya ba da ma'ana.
Ya ɗan ba da ma'ana, next time to kwata za a sa maka.
A'a, ina nufin ya ba da ma'ana, cikakkiyar ma'ana.
A'a, ni da mun saba da ke.
A'a, ba dai ɗan ba da ma'ana ba.
Kuma kuma mun kyauta.
Ki sa min bigger portion yau sai na ga ba haka ba.
Mun kyauta da muka ci.
Amma dai duk da babu komai.
To an gode muku.
To ayi wa masu kallo sallama saboda mu samu mu ma mu sallame su mu ƙarasa abin da muke yi.
To masu kallon mu, assalamu alaikum, zan banku hannun Maryama da Mustapha.
Da gaske nake, in ka samu lokaci gwadabe da aka zauna kana irin wannan abubuwan a kicin da makamantansu, kana sawa a social media, baka da lokacin da aka aikata manya-manyan alkaba'ira.
To ai wannan na wanda ya iya ne. Sai dai wanda yake so ya yi ya je ya koya.
To a je a koya, a bar abubuwan da ba su dace ba.
Amma wannan na wanda ya iya ne, duk da dai a nan ɗin ma koyarwa ake yi, ko daga wannan ana yi kana, ko in ce kina gwadawa a gida, tunda mata mun fi yin girki, kina gwadawa a gida da haka da haka sai a samu abin da ake
Ni ma fa expert ne fa a gefen girkin nan.
To masu kallo, duka duka abin da ya sawwaka kenan a teburin Gari Ya Waye, da fatan an ji daɗin kasancewa tare da mu, da fatan kuma an ilmantu kuma an nishaɗantu a ɓangarorin da ya dace. Yaya?
Bakon da ya kasance da mu, kun sani mamallakin gidan marayu ne. Yana da kyau a ringa tallafawa marayu da masu buƙata ta musamman idan buƙata hakan ta taso, don a gudu tare a tsira tare.
Kwarai da gaske, mu guji dai abubuwan da za mu yi na kaji ya dawo wanda suke babu daɗi, saboda tsare mutuncin kai ya fi duk abin da za a baka a duniyan nan.
Kwarai.
Da wannan muke cewa mu huta lafiya. Kawo.
Ke me yasa kike irin wannan ne ke?
Ka ma riga da ka cinye, amma Anti Fati, ya zaki min haka? Haka muke yi da ke tsakani da Allah da Annabi.
Kuma yau ƙwan nan da kika da gargaza shi ko?
Haka muke yi.
Ya ba da ma'ana.
Shine na ce
Babba ake bani kullum.
Ne
rabon daidai sai Allah.
ai shikenan.
Gaskiya nashi ne babba.
A'a, wato duk me kuke nufi?
Awali ne ka ji tsoron Allah.
A'a, kallonsa take yi.
Ba a yi min adalci ba.
Wallahi ya ba da ma'ana sosai.
An min rashin adalci yau.
To ki ɗaga kwali mana a bakin gate.